To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi. Waƙar da Hamisu Breaker yi wa bikin Rahama Sadau, hakan ne yasa ake ganin tamkar ya je ya yaɗa manufarsa, ma'ana ya je maula. Ga dalilin da isa Hamisu Breaker ya waƙe amarya ko kuma a ce shaleliya, wato a Rahama Sadau. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta suwaci takuci tamuci. Gwamnan Yobe, wato Mai Mala Buni, ya yaba wa Hamisu Breaker bisa yadda ya gwangwaje Hamisu Breaker da sabuwar mota, ita kuma amarya Rahama Sadau ya mata goma ta arziki. Ga dalilin da isa ake wa Mai Mala Buni zargin kamar akwai wani abu da ke cikin zuciyar tasa. Hakan ne yasa shugaban gwamnan gwamnoni ya je gayyaci Mai Mala Buni saboda a samu zaman lafiya ko kuma a samu inganci mai ɗorewa, bisa yadda amarya Rahama Sadau ta nuna farin ciki da kuma har Mai Mala Buni ya zo ɗaurin auren nata. Ga dalilin da isa Mai Mala Buni ya zo ɗaurin auren Rahama Sadau, ba komai bane ba saboda bisa yadda ya duba ya auna Rahama Sadau, sannan mace ce wacce ta san mutuncin manya kuma ta san mutuncin na gaba. Hakan ne isa Mai Mala Buni ya ce ko a ina yake dole sai ya katse uzurinsa ya zo ɗaurin auren Rahama Sadau. Rahama Sadau ta buɗe baki ta yaba Mai Mala Buni bisa yadda take nuna masa farin cikin ta ƙarara, bisa yadda take cewa tabbas Mai Mala Buni shugaba ne, sannan kuma Mai Mala Buni uba ne ga kowa, ko kuma a ce uba ne ga Yobe ma baki ɗaya. Hamisu Breaker ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Mai Mala Buni, ce tabbas gaskiya in dai ana neman gwamna a Najeriya ko a ce kaf Afirka, ba a taɓa irin Mai Mala Buni ba, saboda Mai Mala Buni bunin da ake faɗin bunin fa bunin alkhairi ne. Hakan ne yasa Hamisu Breaker ya samu kansa a wani hali bisa yadda ya ji Mai Mala Buni yake yaba masa, bisa yadda ya ji ya gwangwaje amarya Rahama Sadau. Abin da Mai Mala Buni faɗa akan Hamisu Breaker, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Mai Mala Buni, gwamna ga Yobe, bisa yadda yake nuna farin cikinsa ƙarara, kuma yake nuna wa abin da yi wa amaryar ta ne faranta mata rai, shi ma dole a faranta masa ransa. Mai Mala Buni ya tambayi Hamisu Breaker, ya ce a ina yake da za a ra'ayin samun gidan da zai bashi, kuma ya ce daga Abuja abin da ya farkonta zuwa ƙarshen sa duk gidan da ya duba ya ga masa tamkar an siya masa ne. Hakan ne yasa Hamisu Breaker ya ce gaskiya ya zama dole ya waƙe Mai Mala Buni, saboda hakan ne yasa tabbatar da Mai Mala Buni shi ɗin fa shugaba ne, sannan kuma ya san me yake, sannan kuma ya san 'yancin talakawa, sannan kuma ya san mutuncin bayinsa da talakawa. Rahama Sadau ta nuna farin cikinta bisa yadda ta ga wasu abubuwa da suke ta faruwa a ɗaurin auren nata, bisa yadda ta ga kowa da kowa ya hallara amma banda sarkin Kano, wato King of the Kano, wato Ali Nuhu. King of the Kano wanda aka fi saninsa da Ali Nuhu bai samu halartar ɗaurin auren Rahama Sadau ba saboda wasu dalilai ƙwaya biyu. Ga dalilan da ya sa Ali Nuhu ya ƙi zuwa ɗaurin auren Rahama Sadau. Hakan ne yasa ta tura masa da saƙo mai zafi, kuma ta ce ko da ransa zai fari ko da zai baƙi, ita dai tunda ta fitar da shi a cikin zuciyarta, ta ce bai damu ta ji ba ta damu ya ji ba ya ji daɗi ko kuma ya ji babu daɗi. Ta ce wannan shi ne masu mutaɓi, kuma ta ce tana godiya da mutanen da suka halarci ɗaurin auren nata. Tana ta miƙa godiya mai tarin yawa sosai.